Musulmi ne, kuma duk wani mai kishin addininsa yana da kyau wannan abin da yake faruwa na rabe-raben kawuna da malamai suka kawo mana da aƙidu, ya kamata duk wani musulmin kirki ya gane, ya zubar da wannan abin, ya bi koyarwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi bai koya mana raba kan al'umma ba, Annabi bai koya mana kawo husuma ko fitina a cikin al'umma ba.
To Malam Ali Atok, kwana biyu an ji ka shiru. Yau da me ake tafe?
Alai Sharfaɗi, yau ina tafa ne kan maganar da Malam Sheikh Ahmad Gumi yayi akan haɗin kan al'ummar musulmi, wanda shine abin da yake akan gaba a yanzu haka. A duk duniya kowa ya san tun masifin da suke tunkaro musulmi a duniya, ya kamata a ce sun haɗa kai. Kuma ba ni na faɗa ba, Allahn da ya halicce mu shi ya gaya mana cewar mu haɗa kanmu, sai mun haɗa kai kafin mu samu ci gaba a rayuwa. So na ga wasu malamai waɗanda suke yi wa addinin musulunci zagon ƙasa suna fitowa suna a kensin ɗin Dr. Sheikh Gumi. So su a hirɗinsu su fita daga wannan layin, ba layinsu ba ne. Gaskiya gaskiya ce, gaskiya kuma guda ɗaya ce. Kuma duk malamin da zai dinga fitowa yana raba kan al'umma, ya kamata a ɗau mataki a kansa, ba dan siyasa ba da kuma rauni na shugabanci da muke da shi ba. Kada wannan shugaban ƙasan ya ɗau mataki a kansu a ce saboda ƙabilar kudu ne. Saboda haka muna kira gare su su daina rarraba kawunan al'umma. Yanzu ba lokaci bane da za a dinga ajiye aƙida ana kawo wasu aƙidu. Magana ake ta haɗa kan musulmi, magana ake ta haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka za mu fito na fito da duk wani mutum da ya ƙara yadda ya fito ya je social media. Kowa ya ga abin da Sheikh Gumi ya yi a ƙasar nan lokacin da aka je ana wannan kidnapping din, ana abubuwa, har daji ya shiga domin ya kawo maslaha, abin ya fi ƙarfinsa. Su wayannan malaman da suke fitowa suna a kensin din Sheikh Gumi, me yasa ba su fita sun je sun yi wayannan abubuwan ba? Lokacin da Boko Haram ta addabi mutane, me yasa ba su je sun yi sulhu da Boko Haram ba saboda a kawo zaman lafiya a Najeriya? Sai su zo su dinga haɗa kan rarraba kawunan al'umma. So ya kamata lokaci yayi da ya kamata su gane gaskiya gaskiya ce, daga ƙinta kuma sai bata.
Amma
wani wanda ya ƙara fitowa ya zaki Sheikh Gumi, duk ɗalibin da yake karatu a wajensu ya daina ɗaukan karatu a wajensu, saboda ba malamai bane na Allah, ba kuma Allah suka sani ba, kuma ba akan tafarkin Allah suke tafi da al'amuransu ba. Sun sauka daga kan koyarwar fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ba haka ya koyarwarsa ba. Annabi bai koya mana raba kan al'umma ba, Annabi bai koya mana kawo husuma ko fitina a cikin al'umma ba. Saboda haka ya kamata su sani kuma su shiga taitayinsu.
Amma Ali Atok, ba ka ganin za a ce ka zaƙe da yawa, domin irin waɗannan za a ce abu ne ba sabo ba, malamai su riƙa yi wa juna naƙadi domin yin gyara kayanka, ko kuma kowa a yi baje koli na fahimtar addini?
Wannan ba addinin musulunci guda ɗaya ne, ba wani mahaluci da ya isa ya jarraba kan addinin musulunci. Annabi bai bar duniya ba sai da ya cika mana addinin mu, kuma ya faɗa.
Cewa aka yi ba magana wai ta rabuwar kai ba.
Malami da zai kawo ra'ayinsa a cikin addini ba abin da koyarwar da Annabi ya kawo ba, wannan ba malami ba ne. Saboda ko zamanin Annabi, munafukai da suke cikin addinin musulunci su suka fi kowa ba Annabi wahala. Ko kafiran da Annabi yake yaƙi da su ba su wahalar da shi irin yadda munafukai suka wahalar da shi ba. Saboda haka ba wai ina magana na san rai ko son zuciya ba ne, ina magana ne saboda gaskiya gaskiya ce.
Baka ganin wani zai ce kamar ka shiga abin da kai babu ruwanka ne, tunda abu ne wannan tsakanin malamai kuma bayani ake irin na musayar ilimi?
Ni musulmi ne, ta ya za ka ce na shiga abin da babu ruwana? Ni musulmi ne, kuma duk wani mai kishin addininsa yana da kyau wannan abin da yake faruwa na rabe-raben kawuna da malamai suka kawo mana da aƙidu, ya kamata duk wani musulmin kirki ya gane, ya zubar da wannan abin, ya bi koyarwar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba magana wani shishigi a cikin wannan al'amari, magana ce ta gaskiya. Alai Sharfaɗi, ita guda ɗaya ce, babu siyasa a cikin sabgan nan. Duniya yanzu iya abin da ya faru tsakanin Saudiya da Iran, ya kamata duk mai hankali, duk tsananin da yake tsakanin Saudi Arabia da Iran, yau an wayi gari Saudiya tana kiran Iran a waya su yi magana, saboda mai sun gano cewa in ba haɗa kan addinin Allah aka yi ba.
Matsala za a ta samu, kuma ba a san ranar fitowar ta ba, ba a san ranar daina ta ba, saboda halin da muke ciki da masifun da suke tunkaro mu, suke tunkaro musulmi. Ya kamata duk musulmi ya gane wannan. Ba magana shishigi, musulunci guda ɗaya ne. Duk malamin da zai zo a faɗi gaskiya ya ce zai mata kwalliya, ba malami ba ne ba. Duk malamin da yake son gaskiya, in an ce a haɗa kan musulmi, maganar ka za mu bi ko kuma maganar Allah da ya halicce mu? Allah da ya halicce mu shi ya ce a haɗa kai. Kai waye kai da zaka ce sai an raba kai? Ana magana ta musulunci ne, ina gaya ma.
Muna godiya.
Wannan shine.